An watsa ma duniya cewa Isra'ila ta fi kowace ƙasa yawan makamai, ta fi kowace ƙasa tanadi. Amma yanzu sati guda mun ga Isra'ila Allah ya tona mata asiri. Sati guda ana yaƙi, ga wasu nan an yi shekaru ana yaƙi da su fa, amma ita sati guda bata ƙare ba, a ida kammala sati guda ta zuwa neman taimako. To wadda ta fi kowa makamai da dabarun yaƙi kuma ka zuwa neman taimakon wani. Kaga mu abinda dai mun ka ji daɗi shine Allah ya tona mu Isra'ila asiri. Kowa ya gano ashe Isra'ila ƙaryar banza ta, bumbun kari ne kawai. Kaga yanzu ga uwar gijiyarsu nan ta shigo America. To mu addu'ar mu da ita Isra'ilan da masu kawo musu ɗauki duka ba su yi ƙarfin Allah ba. Mun kai ƙararsu ga Allah, Allah ya haɗa su wuri guda ya soka musu bala'i. Shi addu'ar. Sannan America ita ma mi taka iya yi? Ƙasa nawa America ta yi shekaru tana yaƙi ta kwashi kayan ta kunyaci ta dawo? Ƙasa nawa? Shekarar ta nawa Afghanistan? Kana haɗa Afghanistan da Iran? To Afghanistan ma ta gagari America balle Iran. To haka duk busa ko lokaci ne ya in Allah ya so na tarwacewa Isra'ila. Qur'ani ya faɗi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi cikin hadisi, mun karanto su na aiko. Ƙarshe sai sun kai duk yadda suka kaiwa. Duk su cika su kumbura cikin duniya ka ɗauka babu wasu illa su, amma alƙiyama ba za ta tsaye ba sai musulmi gaba ɗaya sun yaƙe su. Sai musulmi sun yaƙi Yahudu, haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, hadisai ne ingantattu. Sai an kai ga Bayahude duniya ya rasa malaba, baya da inda zai na ya laɓe, ya samu itaciya ya laɓe bayan itaciya. In musulmi, sojan musulmi ya gitto, Allah ya buɗa ma itaciyar nan baki, sai itaciyar ta ce, ya kai musulmi, zo ga Bayahude baya na haka kashe shi. Hakan ga Bayahude ya rasa malaba, ya samu dutse ya laɓa bayan dutse. In wani musulmi ya gitto, Allah ya buɗa ma dutsen nan baki ya ce, ya kai musulmi, zo ga Bayahude bayan haka. Annabi ya faɗa mana alƙiyama ba za su tsaya sai sun shiga wannan hali, kuma mun yadda kuma in Allah sai sun shiga wannan hali. Haka duk abin da suka su yi. Amma asiri ne ya tone, yanzu dai kowa ya gano Isra'ila ba ta yi ma Iran. To Allah mun gode ma. Yanzu wani shege ya koma zuwa ya ce mana Isra'il ta tada makamin komi ba ta da ba, ƴan iska ɗaya na taron shagu ne kawai. Ya kawo waɗanda sun kare na mutanen Gaza. To ta yi karo da irinta. Ka san duk abin da haka Allah na baka warin ka go? Madalla. Kuma har shigowar Iran mu ba mu ji ma, har shigowar America ba mu ji ma Iran tsoro, duk ba mu ji ma Iran tsoro. Saboda America ita ma tun yaushe girman ta ya faɗi. Tun yaushe ƙasa nawa ta zo ta yaƙa ta kasa samun biyan buƙata sun kwashi kayan su sun ka dawo. Don haka yanzu abu guda ya kamata iyaka a yi taron dangi. Su kafirai su taimaka ma ƴan uwansu, ko musulmi su taimaka ma ƴan uwansu. A rikice a yi ta yi. Mai rabon ganin baɗi ya gani, wanda bai rabon ganin baɗi kuma a kashe shi. Mu musulmi in mutu mun yi shahada, su ko in sun mutu sun yi mutuwar kare, wuta direct. Don haka tunda ba mu iya kaiwa can, to muna iya kaiwa da addu'a. Haƙƙi ne gare mu tashi tsaye ga addu'a. Da Isra'ila da waɗanda na zo taimakonta, da masu yi bayyane da masu yi cikin sirri, Allah duk ya san su, mun kai ƙararsu ga Allah, Allah ya tarwatsa su. Allah ka kunya, yadda ka kunyata America Afghanistan, ta kwashe kayan ta kunyaci ta dawo, Allah ka kunyata ta ga wannan yaƙi da suke yi da Iran. Wani na cewa, to ai kai Bello ahli sunna ne, su kuma Iran ƴan Shi'a ne. Eh, tsakaninku da Allah akan Iran na ƴan Shi'a Isra'ila ke yaƙin su? A ba su ba don suna ƴan Shi'a ba. Akan me suke yaƙin su? Saboda su suna musulmi, suna an sunan musulmi. Don haka kuma wannan haka yake ga shari'a. Siyasa ce ta duniya, international politics. Ya faru zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya faru, ba wai wani abu ne sabo ba. Don haka in ka ga mutum yana budun-buduma ina zai goya ma baya ko bai goya ma kowa baya, wannan bai sa addini ba. Amma duk wanda ya karanta Qur'ani, nassin Qur'ani ya zo mana da wannan abu da annan na faru, cewa ya faru zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Rikici ya ɓarke tsakanin ɓangarorin kafirai biyu, da Farisawa, mutanen Iran na lokacin nan. Bautar wuta suka yi, ba su da wani addinin da Allah ya saukar daga sama. Muna tare? To rikici ya ɓarke tsakaninsu da Romawa. Romawa su ne Kiristoci, su adda addinin da Allah ya saukar daga sama. Lokacin manzon Allah yana Makka, bai yi hijira ba. Makka waɗanne iri ne? Su ma su ko bautar duwatsu suke yi. To kaga sai wannan siyasar ta kawo har Makka. Mushrikan Makka sai sun ka goya ma Farisawa maguzawa ƴan uwansu baya. Shi kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya goya ma masu addini daga sama baya, su ne Romawa. Romawa Kiristoci ne. Kiristoci musulmi ne, amma manzon Allah ya goya musu baya. Kuma ba tare da sun musulunta ba, suna Kiristocin kuma ya san Kiristoci ne, da shi da sauran sahabbai ne duka suna goya musu baya. Don haka siyasar da ake yi ta duniya tsakanin Romawa da Farisawa ta kawo har cikin garin Makka. Don haka garin Makka ya dare kashi biyu. Wa'annan suna goyon bayan Farisawa, wa'annan suna goyon bayan Romawa. An ka zo wata rana sai an ka gwabza yaƙi. Farisawa saboda reni sun ka kwasu ɗamarar yaƙi da ƙasarsu, sai da sun ka zo bakin boda Rome, ƙasar Romawa, na an ka yi yaƙi. Kuma Allah ya kawo jarabawa, sai Farisawan nan maguzawa sai sun ka rinjaye Romawa. Wa'anda manzon Allah ya duƙufa ga addu'a, Allah ya ba su nasara shi da sahabbai. Don hakan ga da Farisa sun kai nasara, garin Makka an ka ɗauki kuwa, ba irin kuwa da ihun da ba awa manzon Allah da sahabbai ba. Wa'anda sun hagu yanzu kamar ka yi siyasa a yi zaɓe ka faɗi. Ba har gidanka aka zo a yi ma rali ba. To irin abin da an kawa manzon Allah kenan sababbi da shi da sauran sahabbai, sababbi ya Farisa sun rinjaye Romawa. Don shi Roma, manzon Allah yana goyon bayan Romawa, sun fi zama kusa gare shi bisa ga wayancan. Sai musulmi sun ka shiga cikin kunci Makka, sababbiyar kuncin da sun ka shiga, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar da farko farkon suratul Rum don ya ba su hankuri kuma ya musu albishir. Tabaraka wa ta'ala ya ce alif lam mim gulibatir rum. An rinjaye Rumawa, wannan yaƙin da an kai lalle tabbas an rinjaye su. Wa'annan da kun ka so a ce sun yi rinjaye, to ba su yi rinjaye ba. Wa'anda ba ku so, abokan ƙawancin maƙiyanku su ne rinjaye. Shine ma'anar gulibatin Rum, an rinjaye Rumawa. Wa'anda kun ka so ko musulmi su yi rinjaye. Sai alif da gulibatin Rum fi adanal ardi. Kuma abu mai ciyo, a zo har gidanka a cika da yaƙi. Ina an kai yaƙin? Fi adnal ardi, cikin mafi kusancin ƙasarsu. Nan bakin boda ƙasarsu, Farisawa sun ka taso sun ka ratso da can Farisa sun ka zo har bakin boda kuma sun ka fatattake su. Shine ma'ana fi adnal ardi. Sai Allah ya ce amma wahum, su Rumawa, ba da galibin, bayan rinjaye su da an kai sai ya galibu wanda sannu za su yi rinjaye. Kwantar da hankalin ku, Allah zai ba su nasara. Me ma'anar wahum min ba'da galibihim sai galibuna? Lallashin manzon Allah ne ake yi shi da sahabbansa, ana ɗebe musu takaici. Ku yi hankuri, wannan karon kan an rinja, amma za a sake yi, ‘yan an saka sake yi za su yi rinjaye. Ba su ɗan ji sanyi ba. To wa ya ce in kafirai biyu suna faɗa ba a goya ba guda baya? Wa ya ce haka nan? Wa ya ce haka nan? Ka san wasu na cewa to ai waɗancan ai duk kafirai ne ba goya goya. Wace haka nan? Wane ne ya ce haka nan? Ga manzon Allah ya goya ba Kiristoci baya. Kiristoci tare da su yake, ya yarda da aƙidar su, sun yarda da tashi, amma ya goya musu baya. Ya nuna goyon baya ne gare su. Kuma Allah da kai ne kuma ya tabbatar da wannan goyon baya. Bai ce musu sun yi kuskure ba. Wahum min ba'da galibihim sayaglibuna fi bid'i sinina. Yaushe za su yi rinjaya? Cikin shekaru bid'u. Bid'u shine bakin 3 zuwa 9. Shine an ka ce bayan shekara 7 da yin wannan yaƙin sai an ka koma gwamzawa, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya baru ma gagaruman nasara akan Farisawa.
Yace fi bid'i sinina, sai ya ce lillahi al'amru min qablu wa min ba'd. Gabanin ayi yaƙin al'amari duka ga hannun Allah yake. Haka bayan an yi yaƙin al'amari duka ga hannun Allah yake. Kenan duk abin da ka gani al'amari ne wanda aka hannun Allah. Lillahi al'amru min qablu wa min ba'du. Sai Allah ya ce wa yawma idhin, ranan nan, ranar da za a mi, ranar da Allah zai ba Rumawa galaba akan Farisawa, yafrahul mu'minuna, mu'minai. Su wane ne mu'minai a nan? Annabi sallallahu alaihi wasallam, sahabbansa. Yafrahul mu'minuna bi nasrillahi, mu'minai za su yi farin ciki game da nasarar Allah. Yau tsakaninku da Allah, da a ce Isra'ila ta yi galaba akan Iran, da a ce Iran ta yi galaba akan Isra'ila, wanne ne ya fi mana daɗi? Wallahi tallahi na fi son Iran ta yi galaba akan Isra'ila. Ni abin da nika addu'a, Allah ka sa ƙarshen daular Isra'ila na ya zo ƙarshe na har abada. Iran sun yi shekaru suna cewa za su shafe su, ga Allah ka ba su nasara, ka tabbatar da wannan manufa ta su. Ka shafe Isra'ila gaba ɗai, ya zan babu ta ga taswira ta duniya. Sai dai a ce an taɓa yin wasu shagu da ake ce mai Isra'ila. Mu shine addu'ar mu. Don haka haƙƙi ne gare ku tashi tsaye ga addu'a. Ba suna yaƙin Iran saboda suna ‘yan Shi'a ba ne, a suna yaƙin su ne saboda musulunci. Sannan inda illa take fa, in sun ka rinjaye Iran, haka nan za su tsayawa? Isra'ila yanzu haka ta yi taswira baki inda ƙasarsu za ta tsayi. Duk ƙasashen nan na Larabawa har Madina tana daga cikin ƙasar Isra'ila. Don haka ashe kenan in sun ka murƙushe Iran, gobe kana jin sun faɗa ina? Kana sun faɗa Syria, da Syria sai ina? Sai Jordan, da Jordan sai ina? Sai Saudi. Haka dai, haka za su kame musu ɗauki ɗaiɗai. Su Egypt duk ba duk taswirar su ta ƙunshi wurin. Don hakan ga hauka ta mutane Isra'ila, Madina gari ne na Yahudu. Don haka tana daga cikin taswirar su, yana cikin inda suke da ƙudurin amsa. Kaga da masallacin manzon Allah, da kabarin manzon Allah, da Baqi'a makabartar Madina, duk tana cikin, duk sun suka yadda masallacin Qudus ya koma hannun, duk su koma hannunsu. Ashe wajibin mu ne mu tashi tsaye ga addu'a ko mu yi shiru mu ci abu babu ruwan mu? Wajibin mu ne mu tashi tsaye ga addu'a. Don haka ya Allah, muna roƙonka, Allah ka taimaka ma Iraniyawa akan Isra'ila. Duk wanda ya shigo ya taimaki Isra'ila, Allah ka iza mai bala'i wanda ka shagalta sai da ka tadda mai da bala'in da zai shagalta sai daga taimaka musu. America da ta shigo, Allah ka sa ita ma ta tarwace, Allah ka sa ƙarshen tarwatsa tana yaso. Don haka Allah, mun kawo ƙarar Isra'ila da America gare ka, Allah ka yi mana maganin su. Allah ka sa wanga yaƙi ya zan sababiyar wacewar daular gaba ɗaya ta Isra'ila a huta. Duk bala'o'in da kun gani irin su Boko Haram, irin su har da kidnappers ɗin nan ƙauye, yanzu ka diba bahillacin ƙauye fa, wanda ko boko in ka ce ya rubuta Bello Turji da boko bai iya ba. Amma gashi da bindigar da sojojin Najeriya ba su da irin ta. Faɗa mai wace kasuwa ya sauta. Dole akwai wasu foreign powers a bayan su wanda ka finance ɗin suna sponsor ɗin. To duk su ne. Matuƙar Isra'ila tana tsaye, duniya ba za ta zauna lafiya ba. Zama lafiyan duniya shine a tarwatsa Isra'ila. To Allah, muna addu'a gare ka, Allah ka tausaya mu mutanen duniya, Allah ka tarwatsa mana ga maguyar ƙasa. Don ku tashi tsaye ga addu'a. Allah ya shiryar da mu. In don Shi'a kuma kowa ya san mu ba 'yan Shi'a ba ne. Abin me an dalilin mu na goya musu baya, abin da yasa Annabi ya goya ma Kiristoci baya. Yayi ko bai yi ba? Yayi. Don haka muna da dalili ko ba mu da? Za ku ta tsaye ga addu'a, Allah ka taimaka ma Iraniyawa ga wannan yaƙi. Yadda kan ba Afghanistan nasara ta kori America, America ta ba Afghanistan ba cikin shiri ba, Allah ka sa da Isra'ila da America duka ba irin sa'a duk ta tarwatsa su. To Allah ya shiryar da mu. In sun haƙare sai su to mai faɗan mana cikin gida, faɗan mana su da cikin gida ne. Duk ɗan Shi'a ka taɓa Allah yana jin ciwo ko baya ji? In ka taɓa Annabi Muhammadu zai yi faɗa ko ba zai faɗa ba? In ka taɓa Alƙur'ani ko addinin Musulunci zai ji ciwo ko ba zai ciwo ba? Mutanen Isra'ila fa. Shi kaga su ba abin da ya haɗa mu da su. Amma su ga abubuwa zai yawa sun ka sauran bambance bambance, wannan faɗan cikin gida ne, su dawo mai in sun gama da waɗancan.
To Allah ya shiryar da mu. To ina yake? Don yana iya cewa Bello Yabo ya koma ɗan Shi'a. Wallahi ni in ina can an ka bani jirgi guda ina hawa ne mu ce mu zuba ma mai. Don duniya wallahi ni yau babu wanda nake kamar Netanyahu. Ba ni dai da ɗaya Allah bai gyara min mutumin nan ba. Kaji. To Allah ka sa a kashe shi mu ban ganin fuska ta. Da shi da duk waɗanda a tare da shi da masu taimako nai. Asirci da bayyana, don akwai masu taimaka cikin sirri. To wasu suko suna nan suna suka Saudi Arabia. Suna cewa ta zan babban banza, ga Saudi Arabia nan yanzu ana faɗa da Iran, bata yi kaza bata yi kaza ba. A'a, ku ko ai kun san babba baya faɗa. Babba baya faɗa. Bari in ba ku misali da Bello Yabo. Ko kalli Bello Yabo. Dore ko guguwa ta san da Bello Yabo game tashin hankali. Haka ne ko ba haka ba ne? Da abin da ya shafi da wanda in dai abin na da tashin hankali kana jin Bello Yabo ya kai jiki wurin nan. To amma yanzu fa lokacin an girma, girma ya taso. Can da wurin ni ɗaya nake, ga ƙurciya, don haka komi ba mu gudu. To yanzu ga ƴaƴa ga jikoki sun taso, an yi training ɗinsu, ga sunan ko ina kana iskan ma almajiran Bello. Yau in wani ya taɓa Bello, kafin ma in yi magana mutane da yawa sun ba shi amsa. Kaga shi, kaga yanzu ba sai na, shi yasa ba sai na yi magana ba yanzu su abubuwa. Sannan yanzu kana koma cikin yara kuna kuwace kuwace. Ko yaro ya ɓace ka dawo zage zage kai da yaro, ka ɓata yaro ɗanka, kowane gefe ɗanka ne, gefen karatu ɗanka ne, gefen shekaru ɗanka ne, in ma shi ɗan an ka dama ɗanka ne. Don wanda an ka yo ko giya ya sha bai iya irin ta. Kaga don haka ba don Allah ba dole Bello ya bai kashe wuta, don ba kana da abin kware kuma ka komo haɗa da yara. To haka Saudi Arabia take. Yanzu misali ga Iran nan, duk inda an ka san wani wuri na alfarma yana nan ana jiha mai bomb. Shi yanzu da Saudi Arabia ta, kuna tsammanin ina ne first target? Masallacin Ka'aba. Duk wanda ya jiha masallacin Ka'aba bomb, me ya bida? Yaƙin duniya, ba ma na uku ba, na dubu. Yadda mai yaƙin duniya. Yanzu ba da Saudi Arabia yake, duk inda musulmi yake duniya zai taso. Ko ƙasa muna buga motocin mu tafi. Sannan ƴan sun ka jefa ma Ka'aba, masallacin Ka'aba bomb, ina ne wuri na biyu? Sai masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To akan kariyar waɗannan wuraren shi yasa kan ga yanzu ita Saudi Arabia matsayin uwa ce. Amma ba ku ji ta yi Allah wa dare ba game da harin da Isra'ila ta kai ma Iran? Ta yi abin da ya kamata. Don hakan ga ku bar kira su munafukai, ku bar suka su, a'a, ita uwa ce yanzu. Yau Saudi Arabia take so ƙasa nawa take iya kira ta taho ta ce a taimaka ma Iran. Muna tare? Don haka ita ba sai ta kire. Yanzu in Saudi Arabia ta cire faɗa, to faɗa ne na duk duniya. Madalla. Amma ku bar Iran, yanzu Iran wa take wakilta? Mu musulmi take wakilta. Don haka muna Iran ta sani muna tare da ita ga wannan yaƙin, ko muna nan muna zuba musu addu'a Allah ya ba su nasara. Duk wanda ya taso musu Allah ya taso mai. Wanda ya cuce su Allah ka karya shi. Mai kiyayya da su dai akan wannan faɗan muna roƙon Allah ya zo mai bala'i. Allah ka ba su nasara akan abokan gabansu. Eh, Allah ka sa ƙarshen wannan al'amari nasara ta zama tasu. Don haka ku tashi tsaye ga addu'a. To Allah ya shiryar da mu. To ina mun ka aji? Ina mun ka aji? Eh? Abdullahi bin Amr ibn al-As, ai mun yi shi ko? Annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam kal cewa annabi ya ce, irhamu, ku tausaya, turhamu, kuma sai a tausaya mu. Ma'ana ku tausaya mu bayan Allah, Allah ubangijin su kuma sai ya tausaya muku. Wa gafiru yughfar lakum, ku gafarta ma bayan Allah laifin da sun kai muku, yughfar lakum, kuma sai a gafarta muku. Sai Ubangiji in ka gafarta bayan Allah, kai ma kana da zunubi tsakaninka da Ubangiji, sai Ubangiji ya gafarta ma. Muna tare? Rawahu Ahmad bi isnadin jayyid, Imam Ahmad ya ruwaito da isnadi mai kyau. Haka yake, wannan hadisi hadisi ne sahihi. Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. Wa fi riwayatin lahu, Cikin wata riwaya tashi, shi wane ne? Shi Ahmad, ba an ce rawahu Ahmad ba? Cikin riwayar da Imam Ahmad ya sake fitarwa min hadisi Jarir ibn Abdullah, amma ba daga hadisin Abdullah dan Amr ibn al-As ba, daga hadisin Jarir dan Abdullah. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ce, man la yarhamin nasa la yarhamhu Allah, wa man la yaghfir la yughfar lahu. Yace manzon Allah ya ce, man la yarhamin nasa, duk wanda bai tausayin mutane, la yarhamhu Allah, shi ma Allah ba zai tausaya mishi ba. Muna tare? Wa man la yaghfir, wanda bai gafarta ma bayan Allah laifin da sun kai, laifukan da sun kai mai, la yughfar lahu, shi ma ba za a gafarta, shi ma Allah Ubangiji ba zai gafarta mishi ba. Don haka ka gafarta ma bayan Allah, sai Allah Ubangiji sai ya gafarta. Ka tausaya musu, Ubangiji sai ya tausaya maka. Allah ya shirya da mu. Shi ma wannan hadisi, hadisi ne sahihul lagairi. Kaga shi ma ya tabbata. Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. Sai hadisi daga gaba ya ce wa an Aliyin radiyallahu anhu qala, wajadna fi qa'imi sayfi rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama, ifu amman zalamaka, ko afu amman zalamaka, wasil man qata'aka, wa ahsin ila man asaa ilayka, wa qulil haqqa walau ala nafsika. Zakarahu Razin ibn al-Abdari wa lam arahu, wa yati ahadith min hadha an-naw'i fi silatir rahim. Hadisi na gaba an karɓo shi daga Sayyidina Ali dan Abi Talib, da Allah tabbata gare shi. Yace wajadana fi qa'imi sayfi rasulillahi, mun samu cikin mariƙin takobin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Me qa'imus sayf? Qa'imus sayf, mariƙin takobi inda ake riƙawa in za a sarawa, shine qa'imus sayf. Mun samu ga mariƙin takobin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mun samu wannan takardar rubuce cewa a'afu amman zalamaka, kai afuwa, ka yafe ga wanda ya zalunce ka, wasil man aka, sannan ka sada zumuntar wanda ya yanke maka, wa ahsin ila man asa ilayka, sannan ka kyautata ga wanda ya munana zuwa gare ka, yayi ma ba daidai ba, kai kyautata mai. Muna tare? Wa qulil haqqa, sannan ka faɗi gaskiya, walau ala nafsika, koda akan kanka ne, ko kai abba da gaskiya, faɗi ka ce gaskiya ban da gaskiya, ko babanka abbai da gaskiya, kun dai san babana da ya gudu tsakanin da Allah baya da gaskiya, shikenan da ta zuwa bi ɗaya yadda an ka gyara ta. Amma kakka zo kariyar ƙarya, ka san ƙarya ce. Muna tare? Sai ya ce zakarahu Razin ibn al-Abdari, Razin dan Abdari shi ya ambaci wannan hadisin, walam arahu. Hafizul Munzir ya ce amma na yi bincike, na yi bincike, har yanzu ni ban ga hadisin ba. Kenan cikin littafin Razin ya ganai. Muna tare? Amma sauran littafai na hadisi ya ce ya iya bincike nai bai gan shi ba. Sai Imam al-Albani ya ce mu mun ga hadisin. Muna tare? Sai ya ce wa yati ahadith, wasu hadisai za su zo min hadhan daga wannan nau'in, fi silatir rahimi, cikin babi mai kwadaitarwa game da sada zumunta, za mu cin mai ba da dadewa ba insha Allah ta'ala. Zai kawo wasu hadisai da ne ya kama da waɗannan. To kaga shi ma wannan hadisi sahihun ne ligairi, shi ma ya tabbata. Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. Tunda ya tabbata, me yake karantarwa? Annabi sallallahu alaihi wasallama yana nuna mana muhimmanci waɗannan abubuwan guda huɗu. Wato an rubuta su, annabi ya sa an rubuta su daɗa inga takarda, inga jikin takobin. Shi dai Ali ya ce ga hannun mariƙin takobin manzon Allah mun ka iskan ma wannan, daɗa rubuci ga jikin takobin, ko takarda ce an ka liƙa ga. Da mi da mi? Ya ce ka yi afuwa ga wanda ya zalunce ka. An yadda ya zalunce ka, amma matsayinka na musulmi, shi ma yana musulmi, an ka nema ka yafe mishi. Muna tare? Ka nemi sakamakon ka wurin Allah, Allah shi zai biyan ka. Wanda an kawa ba daidai ba, an ka zalunce shi, ya yafe mu wanda ya zaluntai, da mi Allah zai biya nai? Allah zai daga daraja tai, sannan ya kankare mai zunubi. To sai na biyu, wasil man aka, ka sada zumunta ga wanda ya yanke ma.
Kaga shi ko wannan yana nuna mana muhimmancin sada zumunta tsakanin mu, zumuntan nan ko zumunta ta jini, ko zumunta ta addini, ko zumunta ta zamantakewa, duka zumunta ce. Hadisi ya tabbata, Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa laysa alwasil bil mukafi, walakin alwasila alladhi idza qata'at rahimuhu wa salaha. Mai sada zumunta ba wanda ke rama ta kwarkwarar da an kai mai ba shine mai sada zumunta ba. Ya kawo ma ziyara, kai ma ka kai mai ziyara, to ba kai mai sada zumunta ba. Ko yayi ma wani abu na alheri, kai ma ka saka mishi, kai mai alheri, ba kai ne mai sada zumunta ba. Annabi ya ce walakin alwasil, sai dai wanda an mai sada zumunta, allazi idza qata'a rahimu, shine wanda in zumuntarsa ta yanke, an ka samu breakage tsakaninka da dan uwanka, shedan ya gitta ya sa barna tsakaninku. Muna tare? Ya ɗauke ma fuska, bai mu'amala komi da kai, bai zuwa inda kake, bai ziyara ka, kila ko magana ma bai yi ma. To ya ce allazi idza qata'at silatu, shine wanda in zumuntarsa ta yanke, wa salaha, ya sada. To wannan shine mai sada zumunta. Don haka yanzu ya zan haƙƙi gare mu, ya ku musulmi, ba tun jiya muke magana sada zumunta ba? To duk wanda ya san yana da wani ɗan uwa, da ɗan uwa ne na jini na zumunta, ko ɗan uwa ne na addini, musulmi ne ɗan uwanka, in dai ka san ba ku magana ko akwai wata ɓarna tsakaninka, ka yi ƙoƙari a tai a gyara. Muna tare? To ya ce wasil man qata'aka, ka sada zumunta ga wanda ya yanke ma. Wa ahsin, sannan ka kyautata, ila man asaa ilayka, zuwa ga wanda ya muna na zuwa gare ka. Wanda shi yayi ma ba daidai ba, kai mi an ka ce kai mai? Kai mai abin da daidai. Muna tare? Sannan ya ce wa qulil haqqa, sannan ka rinka faɗar gaskiya, wallahu ala nafsika, koda akan kanka ne, ko kai an baka da gaskiya, ka wadi ka ce gaskiya ba da gaskiya, shikenan kaga an huta. To Allah ya shirya da mu. Sai hadisi na gaba ya ce wa an Aisha radiyallahu anha annaha suriqa laha shay'un faja'alat tad'u alayhi, faqala laha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam la tusabbihi anhu. Rawahu Abu Dawuda. Wa ma'ana la tusabbihi anhu ay la tukhaffifi anhu al-uquba wa tanqusi ajraki fil akhirati bi du'aiki alayhi. Wa tasbihu at-takhfif, wa huwa bisinin muhmala thumma ba'in muwahhada wa kha'in mu'jama. Hadisi na gaba an karɓo shi daga Nana Aisha, yadda Allah tabbata gare ta, matar manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Annaha suriqa laha shay'un, cewa Aisha an sace mata wani abu, an yi mata sata. Ashe to sannan akwai barayi. Annaha, cewa ita Nana Aisha, suriqa laha shay'un, an sace mata wani abu, an satar mata wani abu. Ba ayyana menene an ka sace mata ba, amma dai an yi mata sata. Sata na da daɗi, ciyo an ga sata. Faja'alat tad'u alayya, sai ta shiga tana bakar addu'a akan wanda ya mata sa, akan barawon. Allah ka wa barawon ga kaza, Allah ka yi mai kaza, bakar addu'a. Kaga rai ya ɓaci kenan ko? Faqala laha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ji irin yadda take zazzaga ma barawon nan babbakon addu'o'i, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mata la tusabbihi ano, to kakki sauƙaƙa mai azaba fa. Kenan sababiyar wannan addu'ar da kika yi mai, yana yiwuwa in Allah ya karɓa wani bala'i ya saukar mai, wanda bala'i inda duk ya samu musulmi kuma zai zan kafarar laifi ne. Muna tare? Ko kuma sababiyar babbaƙon addu'a, kila ki yi mai addu'o'i har waɗanda na wuce laifin da ya yi miki, sai ya samu sauƙi. Shine ma'anar la tusabbihi anhu, kakki sauƙaƙa mai azaba, kakki mai abin da zai samu sauƙin azaba. Rawahu Abu Dawud, Imam Abu Dawud ya rawaito shi. Sai ya ce wa ma'ana la tusabbihi, me ma'ana la tusabbihi an da Annabi ya ce mata? Ay la tukhaffifi anhu al'uquba, kada ki sauƙaƙa azaba gare shi. Meye ma'anar kakki sauƙaƙa mai azaba? Sababiyar wannan addu'ar da kika yi, to yana yiwa kila Allah ya jarabce da wata musiba wadda za ta zama kafaran laifi ne. Ɗaya, ko kuma a'a, sababiyar addu'ar da kika yi, kila ki yi addu'a ma fiye da zalunta ki da yayi, satar da yayi miki.
Sai ya zan ya biyo ki bashi, don haka shi ma za a ɗiba cikin ladaki a baya saboda ke wuce gona da iri wurin yi mishi addu'a. Yaga zai samu sauƙi. Muna tare? Shi ne ya ce ma'anar la tusabbihi anhu, ai la tukhaffifi anhu al-uquba, kada ki sauƙaƙa azabar gare shi. Ai ba ita za ta yi mai azaba ba. Wa zai yi mai azaba? Allah. To sababbiya addu'arki zai samu sauƙin azaba. Muna tare? Wa tanqusi ajraki fil akhirah, ki rage ladarki ke ko a lahira bi du'aiki alai, sababbiya wannan baka addu'ar da kike yi mishi. Don haka yafi kyawu in mutum yayi ma da ka ce Allah ya saka mini, a bari haka nan. Amma ba a bare koma amrun azimin kullun, Allah na kawo ƙarar wani ga Allah ka yi mai kaza, Allah abu ya zan kullun. Muna tare? In kun kai haka nan, to kila za a kai ga kila kun wuce zaluncin da ya yi muku, kuma ya biyo ku bashi. Don haka in an ka zo gobe kiyama, sababbiyar baka addu'a nan da kuka yi sai ya samu sauƙi. Ko kuma sababbiyar babbakon addu'o'in da kuka yi, sai Allah ya saukar mai wani bala'i wanda sababbiyar bala'in ga za a kankare mai wasu zunubai nashi, kuma zai samu sauƙi. Muna tare? Wa tasbihu, abin da at-tasbihu da kha'un mai ɗigo, bi kha'il mu'jama ko at-tasbihu da ya ce la tusabbihi anhu, at-takhfifu, abin da amma ana tasbihu at-takhfifu, sauƙaƙawa. Ki bayyi mai wannan bakar addu'a kada ya zan ya samu sauƙi sababi addu'ar da kika yi mai. Wa huwa shi at-tasbihu bisinin muhmala, da sinin wadda bata da ɗigo, thumma ba'in muwahhada, sannan da ba'un mai ɗigo guda, wa kha'in mu'jama, da kha'un mai ɗigo. At-tasbihu kenan, ba tasbihi wancan ba. Kaga wannan ai tana da ɗigo. To Allah ya ƙara ma annabi sallallahu alaihi. Wannan hadisi Imam Abu Dawud ya rawaito shi, kuma hadisi ne sahihi. Allah ya ƙara ma annabi sallallahu alaihi. Don haka koda wannan hadisin na karantar da koda mutum ya zalunce ka, to ka san irin addu'ar da zaka yi mai. Kun ba mai da abu za ka yi jini ne kullun ka yi ta yi, kullun ka yi ta yi, kullun sanda duk ka zage shi ko ka yi mai wata abin ga yana biyar ka bashi. Don haka ya fi kyau ko ka yi mai addu'a ko kar ka yi mai addu'a, Allah bai yi alƙawarin barin haƙƙin wani ga wani ba. Amma dai ba laifi ba ne kuma ya zalunce ka yi mai addu'a, Allah ya saka wannan ɓarawo da ya ɗauke min ka, Allah ya san min gare shikenan, sai a bar ta haka. Amma kai wanga shegin ɓarawo, wanga kaza, kaga har a waye gari kila zagin da za ka yi mai da tsinuwar da za ka yi mai da baƙar addu'ar da za ka yi mai kila ta wuce ma laifin da ya ɗauka na satin da ya yi ma, sai ya zan ya biyo ka bashi. Muna tare? To, sai hadisi na gaba ya ce wa an Anas ibn Malik radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala idza waqafa al-ibadu lil hisabi jaa qaumun wadi'i suyufihim ala riqabihim taqatur daman fazdahamu ala babil janna faqil man haula'i qila ash-shuhada kanu ahya'an marzuqin thumma nada munadin liyaqum man ajruhu ala Allah falyadkhulil janna thumma nada thaniya liyaqum man ajruhu ala Allah falyadkhulil janna qala wa man dhal ladhi ajruhu ala Allah qala al-afuna anin nas thumma nada thalitha liyaqum man ajruhu ala Allah falyadkhulil janna faqama kaza wa kaza alfan fadakhaluha bighairi hisabin. Rawahu at-Tabarani bi isnadin hasan. Tauba. Hadisi na gaba ya ce an karɓo shi daga Anas dan Malik, yadda Allah tabbata gare shi. Annan nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallama kala, cewa annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce idza waqafa al-ibadu lil hisabi, in bayi sun ka tsayu domin hisabi gobe kiyama kenan ko, in bayi sun ka tsayu domin hisabi, ja'a qaumun, sai wasu mutane su zo, wadi isuyufin, suna masu aza takubban su ala riqabihim, akan wuyoyinsu, sun rataye takubban su ga wuyansu, taqadur daman, su takubban nawa suna diga da jini kamar ranar da sun kai yaki. Fazdahamu, sai su yi gwamatso ala babil janna, akan ƙofar aljanna. Kun san izdihami ko? Gwamatso, me gwamatso? Kun san gwamatso? Turere ne amma adalla. Sai su yi turere ne ala babil janna, akan ƙofar aljanna, suna ƙoƙarin shiga kenan ko? Faƙila, sai a ce man haula, waɗannan su ko su wane ne?
Ga wasu sun zo rataye da takubba, takubba na ɗiga da jini, suna turere ne, suna ƙoƙarin shiga aljanna. Su wane ne waɗannan? Ƙila sai a ce ash-shuhada. Ko shahidai ne waɗanda nan mutu ne fagen fama wurin yaƙi na ɗaga kalmar Allah. Kanu ahya'an, sun kasance rayayyu, marzuqina, waɗanda ake arzitawa. Kamar yadda Alƙur'ani yake cewa ko? Yace, wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwatan bal ahya'un inda rabbihim yurzaquna. Kada ka yi zaton waɗanda an kashe wurin yaƙi na ɗaga kalmar Allah, kakka zuciya matattu ne. A'a, rayayyu ne, suna wurin ubangijinsu ana arzikta su. To sai a ce su wane ne waɗannan da ke turere ne suna ƙoƙarin shiga aljanna, takubba suna ɗiga da jini? Sai a ce shuhada'u. Ƙila sai a ce shuhada'u, shahidai ne waɗanda ya shahada ne fagen fama wurin yaƙi na ɗaga kalmar Allah. Kanu ahya'an, sun kasance rayayyu, marzuqina, waɗanda ake arzikawa. Thumma nada munadin, can sai wani mai shela sai ya tashi ya shela, wani mai yekuwa ya tashi ya yekuwa, sai ya ce liyaqum man ajruhu alallahi, man ajruhu alallahi, duk wanda lada ce take ga Allah, liyaqum, ya tashi, falyadkhul jannata, ya shiga aljanna. Sai ya ce ma sauran mutane, an ƙare hisabi kenan, duk wanda lada ce take wurin Allah ya tashi shiga aljanna. Thumma nada athaniya, sannan ya sake yekuwa kuma karo na biyu, ya ce liyaqum man ajruhu alallahi, duk wanda ladarsa take ga Allah ya tashi, falyadkhulul jannata, ya shiga aljanna. Qala, ya ce wa man zallazi ajruhu alallahi, wane ne wanda lada take ga Allah? Wane mutum ne lada ta take ga Allah? Abinda mai wannan mai yekuwa zai, duk wanda ya san lada ta yana wurin Allah ya tashi ya shiga aljanna. To wane ne wanda lada ta take ga Allah? Ku nike tambaya. Alqur'ani ya faɗa mana wani mutum wanda lada ta yana ga Allah. To su ne ake umarni nan, duk man zallazi liyaqum man ajruhu ala, duk wanda ya san lada ta yana ga Allah, liyaqum, ya tashi, falyadkhulul janna, ya shiga aljanna. Wane ne lada ta take ga Allah? Suratul Shura, tabaraka wa ta'ala yake cewa wajaza'u sayyi'atin sayyi'atun mithluha. Sai ya ce wa man afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah. Innahu la yuhibbul zalimina ne, innahu la yuhibbul zalimina. Zalimina ne? Eh? To, ya ce wajaza'u sayyi'atin, sakamakon mugun aiki, sayyi'atun mithluha, mugun aiki kwatankwacin ta. Wanda ya ba daidai ba sai a yi mai ba daidai ba shi ma. Sai Allah ya ce wa man afa, amma wanda ya yafe, kaga afuwan mu dai da muke ba shi ne babin mu ba, babin yafewa. Wa man afa, kamar ayan na cewa wanda an kawa mugun abu ya rama da mugun abu irin wanda an kai mai, bai da laifi. To amma me yafi ramawa? Sai Allah ya ce wa man afa, wanda ya yafe, an yi ma abin da ba daidai ba, maimakon karama, ramuwar da Allah ya yi ma izini karama, baka da laifi in ka rama kwatan wanda an kai ma, amma sai ya yafe. Wa man afa, wanda ya yafe ga cutar da an kai mai, wa aslaha, ya kyautata mu'amala tsakaninsa da wanda ya ka ɗauke shi kamar bai taɓa yi ma wani laifi ba, ka yafe mai har cikin ƙoƙon zuciyarka, ka kyautata mu'amalarka da shi. To sai Allah ya ce fa ajruhu ala Allah, irin wannan lada ce na ga Allah. To kun ji mutumin da lada ce take wurin Allah. Wane ne wanda lada ce take wurin Allah? Wanda ya yafe ga cutar da an kai mai kuma ya kyautata mu'amala ta tsakani ne da wanda ya cuce shi. Muna tare? Innahu, lalle shi Allah, la yuhibbu zalimi, Allah bai son azzalumai. To shi ne ya ce wa man zallazi ajruhu ala Allah, wane ne wanda lada ce take ga Allah? Qala, sai ya ce al'afuna anin nas, masu yafe wa mutane. Su ne Allah ya shelanta ma duniya cikin suratul Shura cewa lada suna ga Allah, wanda an kawa ba daidai ba ya yafe. Thumma nada thalitha, sannan sai ya saki shela kuma karo na uku, ya ce liyaqum man ajruhu ala Allah. Kaga in can ba su gano ba, to yanzu an fassara musu. Wane ne lada ce take wurin Allah? Wanda duk ya san an yi mai ba daidai ba ya yafe. To sai ya koma shela karo na uku, ya ce liyaqum man ajruhu ala Allah, duk wanda ladarsa take ga Allah ya tashi, Falyadkhulul janna, ya shiga aljanna. Faqama kaza wa kaza alfan. Kaga ashe duk waccan ya kuwa ta farko da ta biyu da ya ba wanda ya tashi, saboda ba su fahimci me yake nufi ba. Amma yanzu an yi bayani wane ne lada ta take wajen Allah, shine wanda an kawa ba daidai ba ya yafe ma dan uwa ne. To yanzu ba ya fishe su yana ba, ya fishe su duhu. To da ya koma shela ta uku dada, faqama kaza wa kaza alfan, sai mutum dubu kaza sun ka tashi. Waɗannan duka su ne waɗanda an kawa ba daidai ba duniya sun ka yafe ma waɗanda sun kai musu ba daidai ba. Fadakhaluha, sun ka shiga aljanna bi gairi hisabin, ba tare da hisabi ba. Sai ya ce rawahu Tabarani, Imamu Tabarani ya rawaito shi bi isnadin hasanin, da isnadi wanda baya da kyau. Eh, shine isnadun hasanin nan, isnadi wanda baya da kyau. Cikin isnadin Tabarani akwai wani nan da ake kira Fadal ibn Yasar, Fadal dan Yasar. To wannan Fadalu da ifi ne gun malaman hadisi. To kaga a kansa an ka ce wannan hadisi duk da yake ma'anarsa tana da kyau, amma hadisi ne da ifi. Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. Muna tare, lokaci yayi, a'a ba mu ida saura uku ko sai dai gudan yana da tsawo, ba mu iya ishe su, ba su shiga ko. To Allah ya sa muna albarka ga abin da mun ka karanta. Madalla, ai ko dai an ce wani abu. Kaga dangane da waɗannan hadisan ya ku bayan Allah, me kun ka fahimta? Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kwadaitar duk irin yadda an ka munana maka, to yi ƙoƙari wannan da ya munana ma dan uwanka ne musulmi, bawan Allah ne, yi ƙoƙari ka yafe mishi. Yafe mai shi zai jawo ma kai ku Ubangiji ne ya yafe maka. Don haka kada mu riƙe ƴan uwanmu a zanna ana ta gaba, ana ta ƙiyayya. A yi ƙoƙari a shirya. ‘Yan siyasa su yi ƙoƙari su shirya da juna. Dama siyasa wasa ce, kuma iyakan lokacin siyasa sadda ana kamfen, wannan ya hau ya soki wannan, wannan ya hau ya soki wannan, shikenan. Da an ce an ƙare kamfen, an yi zaɓe, wane ya ci, su wane sun faɗi, shikenan siyasa ta ƙare. Yanzu me ya rage? Mulki ya rage. Kuma mulkin nan na ƙasar ku ne ko na jiha ku? In ka ce kai ƙafa angulu, ƙasar ku kawwa ƙafa angulu ko jiha. Don haka da wanda ya ci da wanda ya faɗi duk sai a zo a ba da goyon baya saboda gwamnati ta tafi. Wannan haka ya kamata. Wuraren da na waye ga demokuraɗiyya, su waɗanda an ka aro demokuraɗiyya irin su Amerika da Ingila, su haka suke yi. Amma mu yanzu abu ya koma ƙiyayya tsakanin ɗan jam'iyya kaza, ɗan jam'iyya kaza, ɗan an ka haɗu ko gaisawa babu. Yaran su ma ɗan an ka haɗu tattalin suka sassari juna. Kan ku mance fa musulmi kuke. Siyasar nan ta demokuraɗiyya da ita da musulunci wa ya fi girma? Da ita da kalmar la ilaha illallah wa ya fi girma? To wannan da kake ƙoƙarin sara fa akan demokuraɗiyyar banza, musulmi ne ɗan uwanka. Sannan ina siyasa take yanzu? Siyasa ta ƙare. Sai ga wanda Allah ya tsawaita rayuwa ta zuwa 2027. Mutum miliyan nawa za su mutuwa kafin 2027? Kila kai da annan kana faɗa, kana shirye-shiryen 2027, ka fara cin zarafin mutane tun yanzu, yana ya kana cikin waɗanda ba su kaiwa 2027. Kaga wannan ka sai ya zanna banza. Don haka muna kira ga 'yan siyasa, don Allah ku zauna lafiya. Kuma ku zanka tsawatar yaran su, su ma yaran na 'yan siyasa, don Allah a zauna lafiya. Musuluncin nan da ya haɗa mu, wallahi ya fi girma, ya fi muhimmanci bisa ga demokuraɗiyyar da ta raba. Wannan demokuraɗiyya shiriri ta ce kawai, gara ma shiriri ta demokuraɗiyya. Eh? Ka sari ɗan uwanka ko ka ci mutuncin ɗan uwanka akan aikin banza. Kuma in baka yi anniya ba ma, siyasa kamar caca ce. Dole na duk wanda ya sa kuɗi ne ya ci. A'a, to ka gani yana yiwuwa ma kila jam'iyyar ku ta faɗi. Ƙaddara ma jam'iyyar ku ta ci ɗin, yana yiwuwa kila ba da kai za a cin gajiyar gwamnatin ba. ‘Yan APC ba ga suna suna kuka ba. Eh? Suna cewa an ƙyale su shekara 2, an ƙyale su, kuma gaskiya ne an ƙyale sun. To yanzu in ka ci zarafin mutane kuma ga ka an ƙyale ka, wanda ka ci zarafin ɗan uwanka saboda shi ya ƙyale ka, to kana ga wani hali yanzu? Ba dai APC kai ba, kuma ita ta ci da sama da nan duk APC ce ko? To tun kafa gwamnatin APC da ta can sama'u da ta nan, ko bi baka samu ba har yau. Ka kai APC banza. Haka yan PDP, Zamanin PDP na mulki nan Sokoto, har PDP mai tagumi ai an yi ko? Har PDP mai tagumi. Kun mance? PDP mai tagumi? Me zaman su masu tagumi? Komi ba a yi da su. Ga ƙoshi ga kwana da su an kai fafatuka, an ka kai ga mulki, amma yanzu an manta da su. Da haka suna ko ba su kai tagumi. Daga tagumi ya ga tagumi ba ta iya ridi icce. Da haka siyasa babu tabbacin wai ko da jam'iyyar ku ta ci, babu tabbacin kai kuma ka ci wani abu. Ga sunan zai yawa. Tare da su an kai duk yawace yawacin da aka yi, amma har yanzu dai Allah bai kaddara sun kama wani abu ba. To in ka ci zarafin ɗan uwanka ko makwabcin ko abokin sana'arka, yanzu kana ga wani hali, har yanzu ba a ce ma ko sannu sannu da ƙoƙari ba a ce ba. Don haka siyasa ba dalili ne na ƙiyayya ba ya ko musulmi. Siyasa an yi an ƙare, ku zauna lafiya, masallaci guda aka zuwa, Allah guda muke bauta, annabi guda shine jagoranmu, Ƙur'anin mu guda, komi namu guda ne. To wagga tambaɗar banza kayan Yahudawa za ta samu saba ma Allah saboda ita? Don haka a zauna lafiya ya ku 'yan siyasa. A taƙaice dai, da ɗan siyasa da wanda ba ɗan siyasa, duk wanda ya san yana da wata matsala tsakaninsa da ɗan uwansa, ya yi ƙoƙari a shirya. Muna roƙon Allah ya gafarta mana. In ma laifi ya yi maka, yanzu ka zo ka iskan mai, wani laifin da ka yi min na yafe ma. Shi ke na faɗa ya ƙare. Ba dai ni an kawa laifi ba, to na yafe, kuma na yafe ma saboda Allah. Shikenan. Allah shi zai biya ka, shi zai saka ma wannan abu da ya yi maka. Don haka Allah ya shirya da mu. To kada ku mance dai da wa Iran addu'a da Isra'ila. Allah ka tarwatsa mana Isra'ila da mataimakanta. Allah shi ba Iran nasara. Sannan kaga in wani ya ce to don me yake goyon bayan, sai ka ce ga manzon Allah ya yi. Allah na mance ban yi da fassara muku aya. Allah ya ce wa yawma idhin yafrahu almu'minuna bi nasrillahi. Ranan nan, ranar da Allah zai ba Rumawa galaba akan Farisawa, ran nan mu'minai za su yi farin ciki game da nasarar Allah. Nasarar da Allah zai bawa Romawa Kiristoci da annabi da sahabban za su yi nasara, za su yi farin ciki. Ashe Allah ya yarda da kawancin ko bai yarda da shi ba? Allah ya yarda da shi. Don haka mu ma iri ne ne za mu yi. Don haka Isra'ila ba tana yaƙin Iran don zamanta Shi'a ba, tana yaƙin zamanta musulmi. Don haka muna tare da ita ga wannan faɗa da suka yi da Isra'ila. Kuma muna yi musu addu'a Allah ya ba su nasara. Allah ka tarwatsa Isra'ila duk wanda ya ce ya shiga mata faɗa. Sannan Isra'ila kowa ya gani ashe bumbun kari ne kawai, ƙarya take, komi ba ta da. Amerika ta koma ta zanna don nan zuwa sati 2 ha gani in Iran ba ta tarwatsa ta ba. To har shigo da Amerika da Allah ya fi ƙarfi? Allah ya fi Amerika ƙarfi ko? To ita ma ɗin ta shigo, duk mai shigowa ya shigo, duk ba su yi ƙarfin Allah, mun kai ƙara su ga Allah, Allah ya tarwatsa su. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika.